Na ga wani mutum shi ma yana cewa to ai in ka ce wai da awar Qur'ani zalla ne za ka yi, to ya kamata wai in mai jan baki ya gama jan baki, ana gama jan baki shikenan sai a tashi.
Ƙwarai ku.
Wato kana nufin ba zan ce Bukhari ƙarya ba ne, Muslim ƙarya ne? To ƙarya kake, sai na faɗi. Bukhari ƙarya ne, Muslim ƙarya ne, Qur'ani shi Allah ya ba Annabi Muhammad, waɗannan littattafan ƙarya aka yi wa Annabi. Ai shine kake nufin da an ja baki ai shiru ba sai na faɗi ba ko? To dole sai na faɗi.
Gaskiya ne.
Babu fashi kan wannan. Ko kuma ka gaya mani jam'iyyar ka da ka shiga ta baka shugaban Hizba, ina sunanta yake cikin hadisi?
Babu.
Ko ciki da yake nan akwai ciwa-ciwa, ita ma ta zama sunna kenan ko?
Wannan haka yake.
Tun da ciki akwai ciwa-ciwa, ina ga shi ma ya zama sunna kenan. Malam Gizo kenan mai tatsuniya. Shi ka san dama ba wa'azi yake da Qur'ani ko da hadisi ba. Kawai iyaka sai dai ya ce wata mata ran nan ta bugo man waya. Ai ran nan ma wata mace ta zo nan ofis ɗina.
Ƙwarai ku.
Ai kwanan nan ma an kama wani kanan miji da matar yayan shi. Iya wannan abun wallahi shine wa'azin shi.
Shine wa'azin shi.
Malam Gizo mai tatsuniya. Da ka buɗe zaka ji ya ce ran nan wata mata ta kira ni waya. Kai yanzu me ya haɗa ka kullum kai ta waya da matan mutane?
Wallahi.
Saboda Allah. Malam Gizo mai tatsuniya. To abin da nake so ku gaya masu kaf ɗinsu, ku ce masu ya haya masu suka ne, in dai da gaske suke, su zo su kare hadisan nan guda 10 wanda na kawo. Shine aikin da ke gaban su, ba soki burutsu ba.
Akwai bashi.
Wannan bashi na hadisi 10, ba sun ce wai yana fassara Qur'ani ba ne shi hadisi? To su zo ga hadisai 10 na kawo. Duk daga cikin su masu wannan haurage, duk wanda ya zama ya tabbata malami ne, to ana iya ware rana ran nan ba za a ma kira yan uwa, za mu ce kan wanda ya kira waya shi ya kira ya kare wannan hadisan 10.
Gaskiya ne.
Kafin a sake magana soki burutsu. Dan yanzu na tabbata dukkan al'umma sun gano gaskiya ta na cewa sun ƙara gane cewa da na ce da ɗan firamare da profesa, ni a muƙabala bani bambance su. To mutane sun fahimci wannan yanzu saboda sun gane manyan malaman ma da suka fito, hujjojin da wannan yaran suke badawa a social media, to su ma manyan su suke badawa.
Su suke bada.
Irin su ar-rasul a ce shine hadisi, alhikimata shine hadisi. Manyan ma abin da yaran suke faɗi su suke faɗi. Nan shi yasa na ce maka duk abin ɗaya ne, kakka bambanta profesa da ɗan firamare.
Iri ɗaya ne.
Shi suka iya, su suka koya musu. Yanzu ba gashi an ce wa ma'ata kumar rasulu ba? To shi wa ma'ata kumar rasulu fai'a ce fa, wa ma afa Allahu ala rasuli. Ana magana fai'a ce ta yaƙi da aka samo, sai Allah mai girma ɗaukaka ya faɗi yadda za a tsara ta.
Ƙwarai kuwa.
Aka ce to duk abin da annabi ya baku ku ansa. To a batta ma mu ɗauka fassara ce ta wa ma'ata kumar rasulu, mu ma aje zancen fai'a kwata kwata. Mun yadda wa ma'ata kumar rasulu, abin da annabi ya zo muku da shi, to me ya zo da shi? Tambaya farko. A'a, Allah ba kai zaka ba da amsa, su za su ba da amsa mi annabi ya zo da shi. Ina so don Allah ga ƙalubale, ina so a ɗaga sunan wani littafi a duniya a ce wannan littafin sahabi wane ya rubuta shi, ko a ce akwai shi zamanin sahabi wane. In dai wani littafi ne ba Qur'ani ba, a tarihin ku duka sai da annabi ya rasu fa da shekara 90 ne da wani abu fa.
Ƙwarai ku.
To yanzu in aka ce duk abin da annabi ya zo muku da shi ku ansa, to Annabi Muhammad cikin littattafan nan don Allah ya zo da Bukhari, ya zo da Muslim, ya zo da Tirmizi?
A'a.
Mi annabi ya zo da shi?
Qur'ani.
Qur'ani. To wa ma atakum rasulu, abinda annabi ya zo muku da shi ku ansa. Dan haka ya zo da Qur'ani, mun ansa.
In ma fasarar ta su ce.
Eh, a batta ma ba zancen fai'a ba ne, a aje magana fai'ai. To abinda annabi ya zo da shi Qur'ani ne. Ko kuma duniya akwai mai daga man yatsa ya ce annabi ya zo da Bukhari?
A'a.
Ko ya zo da Muslim? Kun wai riga kun yi sake, kun rubuta abubuwan nan mu karanta.
Ƙwarai ku.
Saboda muna da tarihin komi. Ko a wurin ku ba wani littahi zamanin annabi da zamanin sahabbai har suka gama rayuwa suka koma ga Allah. To yanzu in an ce ba a addini ba Bukhari da Muslim, to su sahabbai ya addinin su yake, tunda bayan sun rasu duka aka rubuta waɗannan littattafan?
Gaskiya ne.
Kun wai sake da kuka bari muka san sirrin abun.
Wallahi.
Saboda haka Allah ramma, ka san su waɗannan jigajigan in suka yi magana, abin da yasa nake tofa albarkacin baki, saboda ba waɗanda suka gurɓata mana ƙasar nan in ba su ba. Su suka kawo ƙungiyoyi tun farko, suka cusa gaba tsakanin, ba wai magana musulmi da kirista ba, kafin su kawo gaba musulmi da kirista, musulmi da musulmin suka fara farraƙawa. Suka zo da ƙungiya gida ɗaya, wannan na ƙungiya kaza, wannan na ƙungiya kaza, an rabu, ba a bin juna na sallah, ba a cin yankan juna, gabaki ɗaya suka kawo suka farraka al'umma. Sai kuma bayan sun gama wannan suka zo suka farraka mu da kiristoci, zaman lafiya babu, sai ya zama gabaki ɗaya Najeriya ta koma cikin rikici ake.
Ƙwarai ku.
To wallahi ko kuna so ko ba ku so, bi iznillahi ta'ala da Qur'ani sai mun maido zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Sanadiyar ƙungiya fa aka san tashin bam a Najeriya. Tun da aka ƙirƙiri Najeriya, sanar ƙungiya aka san bam na tashi.
Wallahi gaskiya ne.
Makamai daga nan ne makamai suka watsu hannun al'umma har ya zama 'yan ta'adda suka samu wanda za su yi kidnapping. Duk wanda aka kama da ta'addanci, in ana hira da shi, ai zaka ji yana gaya ma daga inda makamai suke zo masu ko. To ina maku kuduri bi iznillahi ta'ala, in Allah da nan gaba sai ka zo ana cewa kai dan ikirarin suna ne, wallahi kana cewa ƙarya ne, sharri akai maka, saboda ka san yara sun ma dariya tsakanina da Allah. Kuma akwai wani abu da nake so ku gane, wato aibata mutum kama a buɗe social media ku ga ko an zagan ko an gaya min bakan magana, kar ku yi tsammanin wannan aibu ne. Bari in tambaye ku wani abu. Shin cikin Qur'ani gaba ɗayan shi akwai inda aka aibata manzon wanda aibu ne, wanda wannan aya aibu ce ga manzon Allah? Akwai aye? Babu aibu ga manzon Allah.
Babu, babu.
To aibata wadda kafirai suke mai, suka ce mai mahaukaci, suka ce mai boka, duk ayoyin suna cikin Qur'ani. Da aibu ne, Allah bai bari su, ca zai a cire su.
Ƙwarai kuwa.
To amma sai Allah ya basu a matsayin ibada. Yanzu in ka karanta ayar da Allah yake bamu labarin kafirai sun ce ma annabi mahaukaci ne, innaka la majnun, to lada za a baka.
Ƙwarai kuwa.
In ka karanta inda ake ce mai boka, wala bi qauli kahin, wannan aya in ka karanta ta lada za a baka.
Ƙwarai kuwa.
Duk abubuwan da aka faɗa aka ce mashi tatsuniya yake, asadirul awwalina, yau an bar su cikin Qur'ani, muna karanta su muna samun lada. Kenan ashe a zagi mutum ko a gaya mai bakan magana ko a mai sharri a matsayin shi mai da'awa ta gaskiya, to ba aibu bane wurin shi, kwalliya ce. Saboda shi yasa aka bar wannan zagin da ake wa manzon Allah, ba a goge shi ba cikin Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Shi in Allah ya goge shi yanzu mun san an yi, sai Allah ya bar shi aka riƙa karanta shi. To ni ma yanzu a social media duk inda kaga an zagan ko an gaya min bakan magana ko an tozalta ni, ni kwalliya nike kallon ta, wallahi jin daɗi nike. Na san wannan abun ita ma wata ibada ce, kamar yadda ga zagin da aka yi wa annabi nan kafirai suka yi mai, an bashi cikin Qur'ani. To ni ma duk abin da ku gani cikin social media na zagi na da kazahi da komi, wallahi azimi burge ni yake, saboda da na buɗe aka zage haya masu suka an tabbata ba bashi ake bina ba, ba kuɗin wani na taɓa ba, ba da mata wani aka same ni ba, ba wata amana na ce ba.
Ƙwarai kuwa.
Da kaga an zagan, saboda littafin Allah aka zagan.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da ka san yana samun ɗan adam kan wannan wa'azi, ban fara shi cikin jahilci ba, na san zai iya samu na daga zagi zuwa kisa, saboda na karanta tarihin musulunci, an kashe annabawa, an wulaƙanta su.
Gaskiya.
To ina sanne na kama wannan wa'azin, na san za a iya kashe ni dalilin wa'azin nan, za a iya gaya min bakan magana, za a iya yi mani sharri, duk abin da ka sani na san ana iya yi man shi.
Gaskiya ne.
Kuma ban taɓa ganin kidahumanci ma irin su ba su ci gaba. Wai har yanzu in sun tashi sharri, wai daga tatsine sai kalakata, wai shi kaɗai ne sharrin su. Ai ya kamata ku ƙara wannan, kunnuwan jama'a sun saba ji.
An saba.
Kuma an san ƙarya kuke mana, mu musulmi ne. To ya kamata ma ku samo wani sabo mana.
Ƙwarai kuwa.
Amma abu biyu a ce sama da shekara 40 shi kuke faɗi, ai ya nuna ba ku da basira kenan.
Gaskiya ne.
Ba ku samu ci gaba ba kwata kwata. Wanda yanzu in ka kunna ka ji wannan, har kunnuwan jama'a sun saba ma, ba su ɗaukar su a matsayin aibu.
Ƙwarai kuwa.
Saboda kowa san ƙarya suke yi ai. Yanzu mu da muke karanta Alkur'ani, ko matakka ta san Qur'ani gaskiya ne, sai dai ta yi shiru saboda kana kawo masara. Ya kan magana kenan.
Gaskiya ne.
Yanzu shekarar kuna kuna aibata manzon Allah, kuna cin mutuncin manzon Allah cikin wannan littattafan su Bukhari da Muslim, ko kun ɗauka wannan abun bai mana ciwo? Shekara da shekaru kuna ta ƙarya, mun yi shiru mun ƙyale ku.
Ƙwarai kuwa.
To wallahi hattara, ina tabbatar maku duk wanda ya zama yana daga cikin irin waɗannan manyan, ina mai bashi shawara, ka kame girman ka, ka yi shiru, ka ci gaba da cin albarkacin makaranta, ka mutu da sauran mutuncinka. In ba haka ba, in ma tsirara a fagen ilimi. Ina tabbatar maka wannan shine gaskiyar magana. Saboda ka alarama, bari mu gangara wurin masu tambayoyi. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da shigowa.
Barka, wani ina wuni?
Yawwa, barka da shigowa. Da wa muke magana, daga ina?
Kuna magana da Ɗan Asabe Ɓore.
Dan Asabe Ɓaure, sai ka ɗaga muryarka. Jihar Katsina ko?
Eh, jihar Katsina ba.
To, ka shigo da.